Babbar shugabar hukumar cinikayya ta WTO Okonjo-Iweala ta kai wa shugaban Najeriya Bola Tinubu ziyara.
We saw the president and focused on how do we support Nigerians at this time of need.
Shugabar ta ce ziyarar za ta samar da wata dama ta tattaunawa mai ma'ana kan batutuwan da suka shafi kasuwanci da raya tattalin arziki da kuma damarmakin yin haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da hukumar ta WTO. Dukkan ɓangarorin biyu sun bayyana aniyarsu ta ganin an sami ci gaba a fagen kasuwancin ƙasa da ƙasa, sun kuma ware wasu batutuwan da za su taimaka wajen ƙara ƙarfin dangantaka tsakanin gwamnatin shugaba Tinubu da hukumar domin cimma abubuwan da za su amfane su baki ɗaya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ƙaddamar da kwamitin shugaban ƙasa kan manufofin kan kuɗaɗe da yin garan bawul kan haraji. A watan Yuli ne dai shugaban ya amince da a kafa wannan kwamitin kuma ya naɗa Taiwo Oyedele, wani ƙwararre kan batutuwan da suka shafi haraji, a matsayin shugaban kwamitin. A watan Yuli ne kuma shugaban ya sanya hannu kan wasu dokokin shugaban ƙasa huɗu da suka yi ƙari kan haraji da aka ɗora wa ayyukan sadarwa da kuma haraji kan kayayyakin da ake ƙerawa a cikin gida. Hukumar shirya jarabawan ƙasashen yammacin Afirka WAEC ta riƙe sakamakon jarabawan 600,283 da suka rubuta jarabawar kammala babban sakandare ta 2023. Shugaban ofishin hukumar a Legas, Patrick Areghan, ya ce an riƙe sakamakon jarabawa ne bayan samun ɗalibai da tafka maguɗi a mataki daban-daban na jarabawar. Ya ce fiye da kashi 16 ne cikin 100 na jimillar ɗaliban da suka rubuta jarabawan ne lamarin ya shafa. Rundunar Sojin Najeriya ta sanar da kashe 'yan bindiga 10 a ƙauyen Gadazaima na jihar Zamfara. A wata sanarwar da rundunar sojin ta fitar, ta ce baya ga kashe 'yan bindigar, an ceto mutum tara waɗanda aka yi garkuwa da su. Lamarin ya faru ne da safiyar Talata bayan da sojoji suka ce sun samu bayanan sirri kan shawagin da 'yan bindigan suke yi daga jihar Sokoto ta garin Gadazaima na jihar Zamfara. Ana yawan samun hare-hare na 'yan bindiga masu satar mutane don karɓar kuɗin fansa da kuma 'yan ƙungiyar Boko Haram a Najeriya. Ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta sake ƙaƙaba wa sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin jamhuriyar Nijar sabbin takunkumi. Yayin da yake ganawa da manema labarai a fadar Aso Rock, kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya ce takunkumin na baya-bayan nan ya shafi wasu jami'an ƙasar ta Nijar da hukumomi masu alaƙa da gwamnatin mulkin soji ta Nijar. Sai dai bai bayar da ƙarin bayani ba, amma ya ce gwamnatin ta ɗauki wannan matakin ne ta hanyar amfani da Babban Bankin Najeriya.